Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo kashi na 26 wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube. Mai suna Maman Hanif domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari da ya kama Shukura ko makaranta ba ta je ba saboda sun sha sha'aninsu ta gaji sosai. Kuma tunda suka fito suka gaida Umma da Baba suka koma ɗakinsu. Abinci ma sai dai Alif ya je ya ɗebo musu ya dawo. Haka suka yi na ɗaki sai yamma bayan sallar la'asar suka fito. Baba sai faɗa yake wa Alif yau bai samu jam'i ba ko ɗaya. Shukura ta ce ai yanzu Baba zai je magariba da isha, ɗazu ma kansa ne yake ciwo. Tun jiya sai yanzu ya ji sauƙi. Baba ya ce kash Allah ya sawwaƙe, ka sha magani ko asibiti za ka je? Ido suka haɗa da Shukura suka yi wa juna sigina sannan ya ce, ai ɗazu na ga maganin a jakata na sha, shi ne ma na samu sauƙi. Shukura ta ce da har zan zo na faɗa muku. Baba wai sai ya ce kar na faɗa tun jiya ya sha wahala gaskiya. Umma ita kanta ta yarda da Shukura ta ce idan ba sakarci irin naku ba, mutum ya kwana yana ciwon kai ba za ki faɗa ba. Ɗazu ka zo ka ɗibi abinci da safe da kuma rana to waye ya ci? Alif ya ce tun jiya take ta faman kuka saboda ina da ciwon kai. Ta ƙi cin komai shine da na ji sauƙi na zo na ɗibar mata. Umma ta ce ayya to Allah ya ba da lafiya suka ce amin. Alif ya ce bari zan je wajen Farhan anjima zan dawo. Hannun Shukura ya kamo ya ce ko za ki je ne? Umma ta ce ba inda za ta je jiya kun ce ba ku yi bacci ba kana cuta. Yanzu ai gwara ta huta. Shukura ta ce Umma don Allah zan je please. Kin ga fa na daɗe ban fita ba. Ke da idonki tunda za ki iya sai ku je. Da sauri ta ce ta shirya cikin wani irin arnan les ɗinta milk ne da ratsin orange. Takalmi da jaka tare da mayafi duk kala ɗaya ne ta yi masifar kyau. Alif kuwa cikin milk shadda ne mai tsada ta sha ɗinkin zamani na matasa 'yan gayu sai ƙamshi suke yi. Suka yi wa su Baba sallama suka fita hannunsu riƙe da juna. Alif ya ce dama ba wajen Farhan zan je ba fa yawo za mu yi a ƙafa mu ga unguwar nan. Umma idan ta sani maybe ta ce ba za ki je ba. Shukura ta ce amma na ji daɗi saboda yanayin garin yau mai daɗi ne. Suna tafiya a hankali suna hirarsu ta masoya suna kwasar kyakkyawar iskarsu. Da ke garin Abuja ne ba ruwan wani da wani kowa ya gansu sai sun burge shi. Suna shauƙin su sai ga Farhan da mota zai je gidansu. Har ya wuce ya dawo ba tare da sauke gilas ƙasa yana dariya ya ce, Allah ya shirye ka ɗan iska. Hannu Alif ya miƙa masa suka tafa Shukura ma ta gaida shi. Ya ce to ku zo mu koma dama gidanku zan je. Alif ya ce wallahi ba za mu koma ba sai dai ka je ka jira mu a gida. Sai sanda muka dawo ko ka tafi gobe ka dawo. Ko kuma ni na zo amma baka isa mun koma ba yawon muka fito da honi. Farhan ya ce haka ko za ka sani ne ni ma wallahi in dai na yi aure sai na rama. Suna dariya ya ja mota ya tafi gidansa Alif. Umma da Baba ba su san a ƙafa suka fita yawo ba sai Farhan ne ya tona musu asiri. Wata sabuwa bayan 'yan kwanaki kaɗan ciwon ƙoda mai tsanani ya kama Momi. Kullum suna hanyar asibiti ana cinye wannan dukiya. Samari da wasu 'yan fim tare da karuwai sun ga Momi kuɗi babu ga ciwo ya kama ta suka zare jikinsu ko dubiya ba wacce ta leƙo. Haka dangin Momi sun ji labari amma ko leƙe. Ni'ima ta yi kuka har ta gode wa Allah, Latifa kuwa ba ruwanta kullum tana yawonta. Ni'ima da ƙaton ciki haka take kula da Momi. 'Yan aiki duk su ma babu sun arce.
Alif kuwa bai da labari saboda tun da ya tafi bai sake leƙo su ba. Bayan wasu watanni Alif alhamdulillah ya sake zama wani hamshakin mai kuɗi na gasken gaske. Haka Allah ya yi shi komai ya taɓa sai ya yi albarka. Tun ya gina musu rantsatsen gidan da babu irinsa, kuma gidan da Farhan ya siyar ya bashi tun ya je ya siyar wa Farhan wanda ya fi shi, ya sai mishi. Yanzu duk inda Alif yake sai ka ga Shukura a gefensa. Yawanci ko mitin ne ko wani abu da ita yake zuwa, kuma duk takardun da zai cike yana rubuta ta a ita ce magajiyarsa, wato next of kin. Shukura ta ƙara wani wayewa ta goge sosai sun kusa zana jarabawarsu ta ƙarshe a sakandare, wato jarabawar WAEC da kuma NECO. Ana yawan nuna Alif a gidan TV ko rediyo yadda yake ba wa ƙasa gudunmawa yana taimakawa marasa ƙarfi. Bayan Shukura sun gama SSCE exam ne biza Alif ya yi wa Shukura tare da shi zuwa London. Umma da Baba kuma ya biya musu Saudiya. Bai san wani hali su Momi suke ciki ba suka ɗage suka yi ƙasar London. Suna cikin jirgi Shukura ta lafiya a jikinsa tana bacci abinta cikin kwanciyar hankali. Sai wani lallaɓa ta Alif ke yi da dare misalin ƙarfe 8 suka isa ƙasar London. Mota suka shiga zuwa masaukinsu wani katafaren hotel tun a taxi. Alif ya tsaya ya siya wa Shukura lemo mai shegen daɗi da wani snacks. Shukura tun da suka sauka ta ji ni'ima a garin. Ga wani daɗin sanyi ƙasa kamar aljannar duniya. Tana kora lemo ta ce, "My hero, Allah wadai da halin shugabanninmu." Dariya Alif ya dinga yi ya ce, "Babu kyau fa zagin shugaba, kin sani. Me suka miki?" Shukura ta ƙara ɗaga lemo ta zuƙa sannan ta ce, "Ai kam dai ƙasarmu ba za mu taɓa ci gaba ba har kiyama ta tsaya. Ga mu da kuɗi amma gaba ɗaya shugabanni marasa adalci. Duk yawancin shugabannin ƙasar babu nagari sai dai ɗaiɗai. Yanzu jibi ƙasar nan ƙamshinta ma daban ne. Kalli amma mu sai dai a sace kuɗi a ka irin ƙasashen nan. Ko tallafi shugaba ya ba da a raba kafin ya zo hannun talakawa sun cinye a kan kansu." Alif ya kafe ta da kallo tana ta ciye-ciyenta yana ƙara jin wani santa yana ratsa shi. Ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Kallon fa na mene ne?" Rungume ta yi a jikinsa gaba ɗaya tare da raɗa mata, "I love you, honey." Murmushi ta saki ta ce, "Me too, sweetie." Suna zuwa hotel dama tuni ya yi musu booking da ƙaramar trolley ɗinsu suka wuce ciki. Momi kwance a gadon asibiti, Ni'ima da ɗan ƙaramin cikinta tana aikin jinya sai masifa take zazzagawa Momi. "Dan Allah Momi ne ki karɓi magani ki sha. Sai wahalar da ni kike, duk ƙoƙarin da nake ba kya gani." Hawaye zubo wa Momi ta ce, "Wai ni kike yi wa tsawa ka Ni'ima?" Cikin raɗaɗin ciwo hawaye ya zubo wa Momi da ƙyar ta ce, "Ina Latifa?" Tsaki Ni'ima ta ja kaɗan sannan ta ce, "Tana yawon iskancinta can aikin sani." Momi da ƙyar ta ce, "Ina zama na lafiya na lalata halina. Na ɗauki mutanen banza na cusa su a jikina. Gashi yanzu ko arzikin dubiya ban samu ba. Maman su Hafsi ma wai ita ce ta kasa ko leƙo ni saboda yanzu ba mu da kuɗi." Nima ta ce, "Sai yanzu nake nadama Momi da na ƙi aura Alif, ga kyau ga kuɗi ga kyan hali. Ƙarshe na je na so Mubarak wanda shi ne ya lalata min rayuwa." Ni'ima ta fashe da kuka tare da durƙushewa a ƙasa. Tana ta cuci kanta. "Ke ma Momi duk ke kika jawo mana." Momi da ke saman gado ta zuro hannu ta zuba a Ni'ima rankwashi tare da cewa, "Ke dai kika cuci kanki marar mutunci." Latifa ce ta shigo ta dawo daga yawonta ta iske su Ni'ima da Momi kowannensu yana hawaye cike da nadama. Ita ma tsugunawa ta yi a wajen ta fara kalar nata kukan ta ce, "Momi, ke ce duk kika jawo mana." Momi ta ce, "Don ubanki wace tarbiyya ce ban ba ku ba? Ai sai daga baya shaiɗan ya ruɗe ni na canja hali akan son duniya. Yanzu sai mu fara istighfari ko Allah zai taimaka mana."
Su Momi yau sun yi nadama, sun ji karatun duniya, dole uwar naƙi kenan. Nan take suka fara istighfar suna tuba ba ji ba gani. Nima ta ce sai mu nemi Alif ya yafe mana. Latifa ta ce shegiya bariki, gashi da kaina na ji wahala na tuba. Allah dai ya karɓi tubanmu. Shukura ma mun yi mata ƙazafi. Momi kin yi silar lalacewar dubban al'umma, shi ya sa Allah ya rama musu a kan yaranki. Na yi shaye-shaye da duniyanci ina ƙaramata, ga Ni'ima ita ma an rama a kanta ta yi ciki. Da ba ki sa an lalata yaran wasu ba, wallahi mu ma da Allah ba zai bari mu lalace ba. Ga kuɗin gado duk ya ƙare, yanzu ko kin warke ba mu san ya za mu ƙare da talauci ba. Na je neman Alif wajen Farhan, ya ce ai Alif ya yi kuɗin da ya fi na da, kuma ya ɗauki matarsa sun koma London. Haka su Umma Saudatu ba sa ƙasa. Na yi na yi ya bani lambar Alif, wallahi ya ƙi bani. Yanzu kuma talauci ne kawai za mu karɓa a jikinmu matuƙar Alif bai zo ba. Nima da sauri ta ce wallahi ran nan a TV na ga ana nuna shi tare da Shukura. Kin ga yadda suka dawo kuwa kamar Turawa. Na yi wa kaina na yi asara. Duk ni ce na dinga zuga Umma har na cusa mata ƙiyayyar Alif. Ga shi mun ƙwace dukiyar da take halak ɗinsa har muka ce ya daina zuwa gidanmu. Ga shi Allah ya yo shi ba talaka ba, ya sake yin wani sabon kuɗin wanda ya fi na da. Momi ta ce to a ina ya samu kuɗin da zai juya? Latifa ta ce hanyar Allah ko hanyar Allah ga kuma Farhan. Ni'ima ta ce Allah ya nuna mana Alif na bashi haƙuri, sannan kuma na yi masa tayin kaina ko zai aure ni. Wallahi sai yanzu na ji son sa yana ratsa ni. Dan Allah Momi, idan ya dawo ki nemi alfarma ko zai aure ni. Bayan na haihu ya ƙara ta biyu da ni. Kin san yana jin kunyarki kuma yana son ki. Baya manta alkhairi, idan kin sa baki da wuri zai aure ni. Momi ta ce Allah ya sa zan fi kowa farin ciki kuwa. Latifa ta ce ni kuma Farhan nake so Momi. Momi ta yi ɗan murmushi ta ce Allah ya nuna mana, zan nema muku alfarma. Latifa da Ni'ima su suka ci gaba da kula da Momi da ɗan ragowar kuɗin da ya rage musu har aka samu aka yi wa Momi aiki. Aka cire mata ƙoda ɗaya da ta lalace, sannan ta samu sauƙi sosai. Sun daɗe a asibiti har ta warke sannan aka sallame su. Amma fa kuɗinsu sun ƙare ƙaraf saboda Mubarak ya gama kwashe komai ya bar ƙasar abinsa, ba a san inda yake ba. Mama da su Hafsi ma kansu Mubarak ya guje su, ba su san inda yake ba. Duk murnar da suke za su shana da kuɗi a banza domin shi ma ya guje su. Alhaji Adamu bai san komai ba sai aikin neman Mubarak yake. Mama sai kuka kullum ɗanta ya ɓace. Su Hafsi kuwa sai tsinewa Mubarak suke yi. Ya yi kuɗi ya guje su, sun taimaka masa, amma ƙarshe abin da ya musu kenan. Momi bayan ta warke report ta kai wa 'yan sanda Mubarak ya gudu da kuɗinsu. Su kansu 'yan sanda ganin ba wata shaida ƙwaƙƙwara sannan Momi ba su da kuɗi sai suka share zancen, kawai suka sallame su bayan ɗan ƙaramin bincike da suka yi. A kwana a tashi yau abincin da su Momi za su ci gagararsu yake yi, sun tsiyace sai ƙaton gida ba ko sisi a ciki. Momi ta ce dole mu sai da wannan gida mu koma cikin talakawa mu siyi ƙarami ko za mu samu na cin abinci. Momi suka ɗaga tallan gida ba wanda ya taya, sai Momi ce da kanta ta je wajen Farhan kan ya taimake su ya samo musu mai siyan gidan. Nan take Farhan ya buga wa hamshakin mai kuɗi waya, ya siyi gidan su Momi, suka siyi ƙarami a can unguwar talakawa suka zauna, sauran kuɗin kuma suka siyi kayan abinci da dai sauransu. A can London kuwa a Halif suna bedroom ɗinsu ko huta ba su yi ba ya cire wa Shukura kayan da suka yi mata nauyi suka shiga wanka. Damunta ya yi a dan dole amma ita gaba ɗaya ta gaji. Haka dai ta ƙyale shi.
Minti 15 ya dawo ɗauke da ledoji niki-niki bayan sun fito daga wanka ne ya fita. Da sauri Shukura ta ce sannu da zuwa, ta karɓi kayan tana wani farin ciki kamar yau ta san shi. Abinci ya siyo musu da kuma kayan sawa haɗaɗɗun gaske. Shukura sai murna take yi ta ce Allah ya ƙara buɗi. Amin ya ce yana kashe mata ido ɗaya. Gaskiya ni ka daina min irin wannan kallon. Na fa san me kake nufi. Ta furta cikin tsantsar shagwaɓa. Da sangarta tana cuno masa ɗan bakinta. Wani burge shi take yi idan tana shagwaɓarta. Har cikin jinin shi yake jin wani iri. Murmushi ya saki mai ƙayatarwa kana ya jawo ta jikinsa ta faɗo saman cinyar shi. Fuskarta ta ɗago tana kallonsa sannan tana wasa da yatsunsa. Wani irin kallo yake binta da shi wanda ita kanta ta kasa gane wani irin kallo ne wannan yake binta da shi. Cikin sigar tsokana ne yake cewa baby na kullum fa ƙiba kike ƙarawa. A kunnensa ta raɗa masa to ai kai ne kake bani abinci da yawa ina cinyewa. Yanzu za ka ga na haihu, ai an ce idan mutum yana ci yana ƙoshi ba yunwa a gidan mijinta. To yanzu za ta sulluɓo yara. Dariya ta kama a Halif sosai yana yi yana ƙara ƙanƙame Shukuransa. Ya ce ai ban sani ba dama haka abin yake. Da sauri Shukura ta ce ƙwarai Alhaji gidanka ba yunwa. Ni na ga na daɗe ma. Ya kamata ya a ce na haihu tuni. Alif ya ƙara ƙyalƙyalewa da dariya, fushi ta ta turo baki. Wai sai dariya kake min, na daina kula kama. Sakar min jiki tun da haka kake. Sorry na daina, kin kusa haihuwa saura kaɗan. Mace yake so ko namiji? Tab me zan yi da namiji, na fi son mace 'yar yarinya ta na dinga mata lalle da kitso. Idan ta girma na dinga aikenta tana min girki da aikin gida. Na daka mata tsawa na ce je ki gyara min ɗaki, je ki gyara ɗakin dad ɗinki. Wato my hero ɗina. Alif yana dariya ƙasa-ƙasa ya ce, to ‘yar taki za ki ce wa hero ɗinki a gabanta ba kunya? Kai ni fa ba ruwana da wata kunya, baturiya ce ni, gidan turawa ne mu don haka ba ruwanmu, me kunya a ciki. Alif ya ce gaskiya gidan 'yan gayu ma kuwa. Shukura ta ce da su momi ba su raba mu ba, ai da tuni na haihu, amma na koma ƙauye yunwa za ta ƙarasa ni, ta ya zan haihu da wuri kuwa? Mai gari da matarsa sun gama azabtar da ni, wai ni yake so in baka labari ya dinga kallo na idonsa kamar na aljanu, wai labarin ka yake so. Alif nan take ya ɓata rai, kishinsa ya motsa ya ce ƙyale magana kar ki jawo na sa a kamo min shi. Na kai shi firzin na ƙulle. Murmushi ta tare da furta ka kwantar da hankalinka mai hero. Abinci ya jawo suka ci tare abinsu, yana ba ta a baki da kanshi, tana ba shi dariya da hirar ƙuruciyarta. Bayan sun gama shiri ne sun ɗau wanka kamar ba za su mutu ba, suka fita yawon zaga gari abinsu gwanin ban sha'awa da burgewa. A Halif 'yan London sun kwashe sati 2 a garin suna zuba amarci kafin suka tafi ƙasar Rasha. Nan ma sun kwashe sati ɗaya sannan suka wuce ƙasa mai sarki. Nan suka iske Baba da Umma sun yi ibada sosai sai kyau da haske da suka ƙara tare da 'yar ƙiba. Kowa ya gansu ya san suna jin daɗi. Shukura tana ta siyayya, Halif yana kashe mata kuɗi sai abin da take so. Bayan sun gama aikin hajjin su Umma suka ɗage zuwa Najeriya. Alif da Shukura ya ɗauka suka wuce Dubai abinsu. Baba da Umma suna hutawa suka tafi Nijar a jirgi wurin dangin Baba sada zumunci. Can ma sun yi mamakin ganin Baba domin tunaninsu baya raye. Sai gashi ya kawo musu ziyara tare da kyaututtuka na alheri. Sun ji daɗi sannan ya ba su labari ɗansa Alif. Satin su 2 sannan suka dawo Abuja cike da murnar ganin 'yan uwa. Bayan sati 3 su Shukura jirgin su ya sauka a ƙasa Najeriya, murna take ta faman yi za ta ga su Umma. Escort ɗin Alif ne suka ɗauko su daga airport zuwa gida.
Umma da Baba ma murna suke sosai da dawowar yaran nasu. Shukura jikin Umma ta lafiya sun daɗe suna hira har Alif tare da cin abinci. Umma mai ɗan karen daɗi suka ci, sannan suka wuce haɗaɗɗen fat ɗinsu cike da ƙaunar juna. Ni'ima ciki ya ƙara girma sai fama take da laulayi. Momi kullum sai ta zubar da hawaye musamman yanzu da suke cikin talauci. Kuɗi ya ƙare ƙaraf, abincin da suka siya ma sun cinye, babu sai kaɗan. Kuɗin cefane babu shi, kullum shinkafa fara da mai suke ci. Abin da ya rage musu kenan. Tuni suka daina girki da gas sai itace ko kuma kol. Kamar kullum yau sun tashi sisi babu ko na koko ba su da shi. Ba su samu ba sai taliya suka dafa suka ci da mai. Duk sun rame sun yi baƙi, lalacewar ta yi yawa ma. Babu wanda yake taimaka musu. Tunaninsu don sun tuba ga Allah shi kenan. Ba za a jarabce su ba sai ga shi sun ga ba haka ba ne. Wahalar ta yi musu yawa. Yau Momi da kanta ta shirya ta ce Ni'ima ku kula da gidan. Bari na je wajen Farhan ko zan samu tallafi. Latifa ta ce Allah ya sa a dace. Amma da na bi ki ko zan ga Farhan na ji sanyi. Momi ta ce to zo mu tafi. A gurguje ta gyara fuskarta tare da yafa mayafi ta bi Momi suka shiga Napep. Suna shiga lokacin Farhan ya fito ya ci wanka zai fita, ya yi mamakin ganin Momi da kanta. Ya kalle su duk ya ga sun lalace sun fita hayyacinsu da gani suna cikin wahala. Da sauri ya isa wajen Momi tare da gaishe ta kamar yadda ya saba. Ta amsa fuska cike da annuri sannan ta fara karanto masa matsalarsu. Ta ƙara ba shi haƙuri sannan ta ce don Allah ka haɗa ni da Alif. Ko ba komai za mu roƙi gafararsa tare da matar shi. Farhan ya tabbatar su Momi sun yi nadama. Latifa tana gefe ta wani raƙuɓe a bango kamar munafuka sai kallon Farhan take ba ko ƙifta ido. Farhan yana kallon ta ya lura da abin da take suna haɗa ido ya zabga mata harara tare da jan tsaki kaɗan ya turo ɗan lips ɗin shi gaba kamar yadda mata suke yi. Latifa tana gani sai ta ɓangale da dariya tana yaye baki fuska ya ƙara tamkewa. Farhan yana ƙoƙarin ba wa Momi namba ɗin Alif sai ga Alif tare da escort ɗin shi sun shigo da motoci gidan. Momi baki ta buɗe ganin motocin da bata taɓa gani ba masu shegen kyau da tsada. Latifa kuwa ta ma manta ina take kamar 'yar ƙauye ta bi motocin da kallo. Da sauri suka buɗe wa Alif mota ya fito cikin shiga ta alfarma tuni ƙamshi ya cika gidan. Yana fitowa ya miƙa hannu tare da fito da shukuransa cikin rantsatsiyar shiga kamar za su je gidan shugaban ƙasa. Sun wani ƙara ja da kyau, Momi da ƙyar ta gane su. Haka Latifa ma baki buɗe take kallon su. Alif kawai bai kula da su ba tunaninsa 'yan maula ne. Momi da sauri ta ce ɗana Alif. Latifa ta ce ya Alif da ƙarfi. Jin muryar da ya sani da sauri ya juyo kallo ɗaya ya gane su. Kafin ya yi wani taku Momi ta zo ta durƙusa tana ba shi haƙuri har da kuka. Latifa ma haka nan Momi ta fara ba shi labarin duk halin da suke ciki da abin da Mubarak ya musu da sauransu. Alif ya ce ba komai Momi, ni ba kuma komai ba. Allah ya yafe mana baki ɗaya. Shukura tana gefen Alif ta ƙanƙame shi haka ta gaida Momi a ladabce. Momi ta kalle ta da fara'a sannan ta ce ki yafe mana Shukura, mun zalunce ku. Shukura ta kalli Alif sannan ta ce ni dama na yafe muku tuni. Ban riƙe ku a raina ba. Alif ya ce ki je gida Momi zan zo anjima. Latifa ta yi sauri ta ba shi adres ɗin gidan da suke sannan suka tafi gida gwanin tausayi. Har sun yi nisa Shukura ta ce ka sa a kai su gida a motarka. Nan ya ba da umarni direba ɗinsa ya ja mota ya ɗauki su Momi ya mai da su gida. Shukura wajen maman Farhan ta wuce, Alif kuma ya tsaya tare da abokinsa suna tattaunawa magana kan su Momi. Farhan ya ba shi labarin halin da suke ciki kuma gidan da na maka waya ka siya shi ne na su Momi. Alif ya tausaya musu kuma ya sha mamakin ƙarewar dukiya mai tarin yawa haka. Haka hukuncin Allah yake, ko nawa ka tara a duniya sai Allah ya so za su zauna. Komai kuɗin mutum idan Allah ya so ka talauci dole su ƙare, babu abin da ya gagari Allah.
Har ka ji mutane suna ai wane shi da talauci har abada, sai idan Allah bai ga dama ba. Wurin magariba Shukura tana wajen Maman Farhan, tare suka yi girki suna hira. Mama tana ƙara koya mata dabarun riƙe mai gida da yadda za ta gyara kanta sosai. Tunda suka yi sallar isha Alif bai dawo ba, sun fita tare da Farhan. Faskekiyar wayar ta Shukura ta ɗauka tare da kiran Alif, bugu ɗaya ya ɗauka. Can kicin ta shige saboda tana kunyar Maman Farhan. Kashe murya ta yi tare da narkewa a hankali tana shagwaɓa ta ce, "My hero, na gaji, ina ka je ne? Gaba ɗaya ka dawo gida please, mu koma." Wani yaryaji a jikinsa ya amsa saboda yadda ta yi maganar cike da su. Ya ce, "Sorry honey, zan dawo, muna hanya. Minti nawa zan baka?" 10 minutes za ki bani. Ok, ta ce. Kai ta ɗaga kamar yana ganin ta, sannan ta ce, "Allah ya kawo min kai lafiya." Sannan ta kashe wayar. Har ta zo bakin ƙofa za ta bar kicin ɗin. Alif ya kira ta baya. Ta ɗaga ta ji me zai ce, tana ɗaga ya ce, "Na manta ban faɗa miki ba." Ta ce, "Me?" Ya ce, "Albishirinki." Ta ce, "Goro fari ƙal." Tana jira ta ji, sai ta ji kawai ya ce, "I love you so much." Wani sanyi da sonsa ne ya ƙara ratsa ta. Ta yi murmushi cike da farin ciki ta ce, "Love you more. Kai ne duniya ta, kai ne farin ciki na." Sannan ya kashe wayar, sai ta sake kiransa again. Ya yi picking, ta ce, "I miss you, na yi missing ɗinka. Gaba ɗayanka kuwa." Ya ce, "Honey, za ki sa na kasa driving, kina kashe min jiki." Dariya suka yi gaba ɗaya, Farhan yana gefe yana jinsa. Lokacin kuma Ni'ima da ɗan cikinta tirtsitsi tana motar za su kai ta gidansu. Su Momi tuni Alif ya yi musu kyautar gidansu ya dawo musu da shi, dama shi ya siyi gidan. Ni'ima kamar ta yi kuka ta ga yadda Alif suke ta ga tunga ganin soyayya. Da Shukura baya kallon kowace mace sai Shukura. A ranta ta ji tsanar Shukura mara adadi ta kama ta. Latifa da Umma tuntuni direba ya mai da su gidansu tare da kayansu. Bayan sun ajiye Ni'ima a ƙofar gidan ne suka juya sai gidan su Farhan. Maman Farhan tana mamakin Shukura yadda ta kasa zaune ta kasa tsaye. Ita mijinta ta matsu ta gani kusa da ita. Don yanzu Shukura ta fi sabawa da Alif, ko yini cikakke ba ta iyawa ba tare da ta gan shi ba. Wa a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu yi sauraro lafiya.